Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar da zan aura, kashi na 23. Mustapha ya ce, baya nan, mu ma mun daɗe muna cigiyarsa tun wani zuwa da ya koma shi kenan, ko wayarsa ma bata samun shiga. Subhanallah, zama bai kama mu ba, insha Allah nan da sati 4 lokacin na ƙara samun ƙwarin jikina zan shirya mu je mu ga me ke faruwa. Dadi ya faɗa yana jajanta maganar. Ka kira Annur su dawo gida tunda mun dawo, Dadi ya sake faɗa. Mustapha ya soke kansa ƙasa yana shafa sumar kansa. Kallonsa Dadi ya ce, akwai wani abu da kake ɓoye min? Ka faɗa min, I'm all ears kuma zan fahimta, just feel free to tell me. Daddy, Annur yanzu shi mai gida ne, yayi aure, ya riga ni yin aure ma. What? At this age? Ya aje mata? Ok, ba zan yi jayayya da hukuncin Allah ba. Maybe wannan ita ce kaddararsa kuma alkhairinsa a rayuwarsa. Allah ya sanya albarka. Amma wani mahaifin ne ya bawa Annur yarsa, sannan waye masa auren? Dariya sosai Mustapha zai suka yi. Mustapha ya ce, Daddy, ka san yarinyar amma na san ma ba za ka tuna da ita ba. Mustapha ya bawa Daddy labarin komai da ya faru na rayuwar Annur da Abida, da sacrifice da ta yi akan Annur, da wahalar da suka fuskanta na rashin kuɗi gudanar da karatun Annur. Part-time job da Abida take tana biyan kuɗin bukatun makarantar Annur, sannan a ƙarshe ya faɗa masa cewar Annur ya tashi hankalinsa ganin yana neman ya rasa Abida. Mustapha ya ji gaba da cewa, na yi ƙoƙari sosai wajen fahimtar da Granny muhimmanci Abida a rayuwar Annur. Hakan yasa ya nema wa Annur auren Abida, wanda a lokacin bai gabatar da Annur ba, don haka babanta ma ya gani sai ya ga ya ɗauka ni ne Annur ɗin. Lokacin da kaka zai tafi ya faɗa min lalle ba za a ba wa Annur matarsa ba har sai ya gama jami'a. To kuma wannan abun da ya faru yasa na haɗa wa Annur har tawa matar na ce ya kula da su. Mustapha ya ƙarasa maganar yana murmushi. Murmushi Daddy ya ce, lallai gobe za mu je can gidan. Zan zo amso yarinyar nan, ita ma makaranta za ta koma. Sannan a bayanin da kamun na fahimci cewar ba a nemi amincewar yarinyar ba, don haka sai ta amince sannan zan maida wa Annur ita tare da sharaɗi. Sharaɗin kuma shine sai an tara lefe da kuma cikakken biki yadda ake wa kowa. Yanzu boarding school ma zan nema mata yadda za ta fi mai da hankali. Daddy ya kalli Mustapha ya sake cewa, ka kira mun babanka a waya ya same mu a gidan Granny gobe, lokaci yayi da za faɗa mana waye mahaifinka. Take idanun Mustapha suka yi canza launi lokaci guda, jijiyoyin kansa suka miƙe wanda ya haɗo masa wani sabon ciwon kai nan take. Sai da suka ga motar su baba ta tashi sannan suka baro tasha. Abida na ta faman haɗa rai. Annur ya ce, sista ki taimaka ki taya ni bada haƙuri, ba zan iya jurar fushin Nina ba. Fadila ta ce, zan bata haƙuri kuma za ta haƙura, amma sai idan ka yarda za ka biya da mu ta supermarket akwai abin da za mu saya. Idan ba haka ba sai dai ka ƙyale ta ta bi bayan baba ta je ta ga mamanta kamar yadda ta buƙata. Ba wannan zancen, duk abin da kuke so ku faɗa min, ni in na sauke ku a gida zan dawo na saya muku, cewar Annur. To idan kuma sirri ne fa, idan kuma ba ma so ka sani fa, cewar Fadila. Annur ya ce, ba wani sirri tsakanina da Nina, and ke ma baki da wani sirri a wajen mu. Daddy ya fahimci halin da Mustapha ya shiga sai yayi kamar bai gani ba. Dialing number Mustapha yayi tana shiga Daddy ya ce ban wayar, miƙa masa wayar yayi. Bayan an ɗaga kiran daga can ɓangaren Daddy ya masa sallama suka gaisa, ya sanar da shi yana son su haɗu gobe. Zai turo Mustapha ya ɗauke shi. Daga can ɓangaren baban Mustapha ya tabbatar wa Daddy da ba matsala. Sallama suka yi ya kashe wayar sannan ya miƙa wa Mustapha. Sai da safe suka yi wa Daddy sannan suka fita. Washe gari bayan Abida ta da Fadila sun gama gyaran gida sun yi arranging dining. Fadila ta ce, Abida ki yi sauri ki shirya ki dawo sai mu haɗa kunun gyaɗa, na manta da shi, bana son Nur ya shiga ya same mu a haka. Ni zan je in yi wanka, don Allah ki daure ki kwalliya yau. Fadila na gama magana bata jira amsar Abida ba ta wuce ɗakin ta. Abida na buɗe ƙofa ta ga Anur ya fito daga wanka yana goge sumar kansa. Cikin mamaki ta kalle ta, ɗauke kai yayi, ya juya ta za ta fita ya ce dawo nan. Cikin ɗakin ta ƙarasa ta samu wuri ta raɓe. Shiga ki wanka, zan jira ki sai mu fita break tare. A'a, na yi wanka lokacin kana bacci, sai an jima zan sake. Wani irin bacci na yi da har zaki yi wanka ban sani ba. Ok, shiga mu je sai na sake miki tunda yanzu kin gaji, cewar Annur. A'a, ban gaji ba, da saurin ƙarfi na zan iya yin wannan wankan yanzu, cewar Abida. Kin taimaki kanki, Annur ya faɗa yana murmushi yayin da ya buɗe drawer zai ɗauki kayan da zai sa. Ganin Annur ko a jikinsa yana neman ya shirya a gabanta, ta yi wuf ta shige toilet ɗin. Dariya ya ce, ai da kin tsaya kin samu lada. Zaune yake yana danna waya bayan ya gama shiryawa yayin da Abida ke cikin toilet maƙale jikin ƙofa, ta daɗe ta da gama wankan tana so ya fito sai ta fito ita ma. Knocking aka yi a bakin ƙofa. Abida, ga kayan da zaki saka na kawo miki, saura ki ce ba za ki iya sawa ba. Zaro idanu Fadila ta yi ganin Anur ya buɗe ƙofa. Jiyawa ta yi za ta koma tare da faɗin, I'm sorry Nur, ban san lokacin da ka shigo ba. Kuna ta faman surutu na zo na wuce. Tana wanka, ba ni kayan sai in bata. Mika masa ta yi ta bar wajen. Jin alamun an buɗe ƙofa ya sa Abida ta fito daga ban ɗakin, duk a tunaninta Anur ya fito. Cikin sauri ta yi ƙoƙarin komawa. Ke dawo ki shirya ko in ɗauki mataki a kanki.
Dawowa ta cikin ɗakinta ta tsaya. A takure Abida ta shirya foda da kwalli ta saka, wannan ta nufi bakin wardrobe ɗinta ta fiddo kayan da za ta saka. Bakin madubi Anur ya je sannan ya ce wa Abida, "Zo nan." Komawa ta tsaya kusa da shi, amma ji take kamar ta nutse don kunya. Kayan makeup da ke kan madubi ya nuna mata sannan ya ce, "Zauna ki kwalliya." Ba musu ta zauna, ta ɗauki jan baki ta sa. Juyawa ta kalli Anur ce, "Ni fa ban iya kwalliya ba." "Ya zama dole ki koya domin ni ina son kwalliya. Ga kayan nan akan gado, ki ɗauka ki sa, ina zuwa." Fita ya daga ɗaki yayin da Abida ta ƙarasa bakin gado ta ɗauki kayan. Juyawa ta yi ta yi sannan ta ce, "Na ga ta kaina, tabbas wannan aikin Fadila ne, amma ta cuce ni, da ganin kayan nan za su matse jikina." Kayan ta sa ta je gaban madubi tana juyi tana tantance irin matsar da ta yi mata, tana ta ya zan tsaya a gaban Anur a haka da wannan kayan? Girma ya faɗi. Gaskiya Fadila ta cuce ni, tunda Anur ya gani ban isa in aje su ba, dole sai na bar su a jikina, ta faɗa tana sake juyawa. Ƙaraf suka yi ido huɗu da Anur da Fadila da ke tsaye bakin ƙofa. A tare suka ce, "Wow." Anur ya ƙara da cewa, "Masha Allah." Fadila ta ƙaraso ta zaunar da Abida gaban madubi ta fara mata kwalliya. Fadila ta ɗaga kai ta kalli Anur ta ce, "Gaskiya Nur, ka jira mu a falo, yanzu za mu fito idan na gama mata. Kaga yanzu she is not comfortable saboda kai. Babu inda zani, a gabana za a yi komai. Ina so na koya, kin ga nan gaba sai na kira ki, ba sai na kira ki ba, da kaina zan mata. Ita ma with time za ta koya, saboda haka mun yafe tsayuwarka a nan. Ka jira mu a falo," cewar Fadila. "Ɗazu zan faɗa miki na manta, da Allah ki haɗa ni da telon ki, zan kai masa kaya ya ɗinka wa Nina. Wannan da kika bata sun dace da ita, sannan sun zama nata, ba za mu dawo da su ba," cewar Annur. Dariya sosai Fadila take yi tana magana suka ji an buɗe gate. Annur ya ce, "What? Me ke faruwa ne? Kar dai na bar ƙofar a buɗe ban rufe shi ba. I'm coming, bari na je na duba." Cikin sauri ya fice daga ɗakin. Fadila ta ce, "Kin ga yadda mijinki ya ruɗe a kanki? Gaskiya Abida, ki gyara takunki," cewar Fadila. Abida ta ce, "Ai kin cucen da kika kawo kayan nan, yau sai abin da Allah yi." Ce da dariya Fadila ta ce, "Na ji daɗi sosai da aiki na yayi kyau. Yau akwai harka a gidan nan gaskiya, ai yau da wuri zan shige ɗakina. Fatan da kike min akan ki zai ƙare insha Allah," Abida ta faɗa tana sake haɗa fuska. Tsananin mamaki yasa Anur yayi tsaye a compound ɗin yana kallon ikon Allah. Cikin sa'a suna zuwa Hibba ta ga ƙofa a buɗe, don haka ta shige ta buɗe gate, wanda hakan ya sa su Anur da ke cikin ɗaki suka ji an shigo. Fakin motar ta yi ta fito, gate ɗin ta je ta ja ta rufe, sannan ta dawo ta buɗe ƙofar motar Hajjo ta fito. Har suka zo dab da shi Anur bai matsa ba daga inda yake a tsaye ba. "Yau na ga ikon Allah. Kai wani tsaye kamar gunki, idan ba za ka gaida ni ba wannan kai ta shafa, amma dai yau dole ne sai ka zauna ka saurare ni," cewar Hajjo. Ta gefensa suka bi suka wuce ciki, ya daɗe a tsaye inda yake sannan ya bi bayan su. Zaune suke a falo, ko kallon su bai yi ba ya wuce ciki. Fadila na ta faman zuzuta kyan da Abida ta yi tana fesa mata turare. Anur ya shigo ransa a haɗe. "Nur, me ke faruwa? Na san dai ba lafiya ba tunda na ganka hakan," cewar Fadila. Sake ɗaura fuskan yayi sannan ya ce, "Idan kun fita ban ba ku izinin kula mutanen da ke falo ba. Za mu yi yanda ka ce, amma dai gaisuwa dole ce, musamman ma na gaba da mu," cewar Abida. "Har gaisuwar na hana," Anur ya faɗa. Ficewa ya daga ɗakin. Fadila ta ce, "Ikon Allah, wannan lamarin ba sauƙi, Allah ya sanyaya." Abida ta ce, "Amin." Sannan suka fita don yin breakfast. Har ƙasa Abida ta tsuguna ta gaida Hajjo yayin da Fadila ta gaida ta a tsaye. Amsa gaisuwar ta yi sannan ta ce, "Wannan ya akwai tarbiyya, ko da yake wannan ma ta gaida ni a tsaye, ta fi wancan sulubebben da kika jajjabo a matsayin mijin aure." Hajjo ta karasa magana tana kallon Hibba. Anur da ke zaune a dining ya sake haɗa ya ci gaba da zuba abincinsa. Abida da Fadila zama suka yi a dining ɗin, kowa ya zuba abin da zai ishe shi, sai dai Abida ta kasa cin nata don a ganinta babbar mace kamar Hajjo bai kamata ana cin abinci a yi musu shiru ba. Dagowa ta yi ta kalli Anur ta ga ba sassauci ta tare da shi, ta san idan ta yi musu za ta iya samun gagarumar matsala da shi, don haka ta cire hannunta daga abincin ta tafi bedroom ɗinta. Kwanciya ta yi kan gado tare da lumshe idanunta. Anur ko a jikinsa. Tashi da Abidar ta yi domin ya ba su umarnin kar su gaida su Hajjo, amma suka bijirewa umarninsa. Yana kammala cin abincinsa ya tashi zai wuce ɗakin su. Hajjo ta yi saurin tararsa da cewa, "Kai ɗan nan, ka kiyaye ni, baka san wace ce Hajjo ba ko? Ubanka bai isa min abin da ka min bare kai ɗan ƙaramin alhaki. A haife na san na haife ubanka, amma da yake tarbiyya ta yi karanci ni zaka wulaƙanta?" Anur tsaye cak inda yake yana sauraron bala'in da Hajjo ke zazzaga masa. "Idan ban da jaraba irin ta Hibba, ga yaran arziki nan tana ta faman bibiyar ta amma ta kwaso ka." Masifar matar ta so ta ba Anur dariya amma ya shanye. Hibba ta ce, "Haba Hajjo, ni da na san haka zaki min wallahi da ban ɗebo ki daga cewa kawai ki zo ki taimaka min ya so ne, amma kin zo kina lalata al'amura. Ki kama kanki Hibba. Ni ruwa ce da zaki ɗebo ni? Mutunci nake nemar miki, idan bai haka ba Ai ba zai ga darajar ki ba. Musamman ma mu da muke masa faman zarya har gida, cewar Hajjo. Kai kuma na dawo gare ka, faɗa min waye ubanka na je na same shi don na ga na gama magana da kai. Murmushi ya ce, Fadila, je ki kira min Nina ku zo tare. Da kyau. Ka turo a kira wadda za ta ban amsa ko? Saboda kai ka fi ƙarfin ka faɗa min da kanka. To wallahi ni nan da kake gani na ina maganin ƙanƙararru irin ka. Fadila ce ta fito, Abida na binta a baya. Cikin sauri Anur ya kama hannun Abida, sai da ya kawo ta gab da shi sannan ya yi hugging ɗinta so tight. Waro idanu ta haka ma Fadila yayin da hawa yake zuba a idanun Hibba, ita ko kaka Hajjo ko Gezau. Wannan da kike gani matata ce, ta ishe ni rayuwa, bana buƙatar ƙari. Anur ya faɗa tare da sake mai da Abida da take ƙoƙarin kwatar kanta a jikinsa. Ƙarshen zamani. Sannu tattabara sarkin aure. Wannan ba matsala ta bace. A da na haƙura da kai, amma yanzu na ji a raina dole ne sai ka aure jikata. Zan je a bincika min waye ubanka, mu zuba ni da kai a ga mai nasara ko akasin haka. Ke ɗauki jakarki mu tafi. Hajjo ta ƙarasa maganar ta cikin fushi. Hibba ta ki ta motsa, in ban da kukan bakin ciki ba abin da take. Knocking aka yi tun da ƙarfi, amma ba wanda hankalinsa ya kai wajen sai Fadila. Fita ta don ta duba, tana buɗewa ta yi ta tsananin mamaki ganin Mustapha tsaye a gabanta. Sam ta kasa koda motsi ne. Su Daddy ne suka fito daga motar Mustapha, ya ba su waje suka shige ciki yayin da suka tsaya kallon kallo shi da matarsa. Rike da sallama Daddy ya shiga cikin falon. Salati Hajjo ta tana ƙoƙarin faɗuwa ƙasa, tuni Daddy ya taro ta duk da ba ƙarfin kirki gare shi ba, sai a sannan Anur ya saki Abida. Cikin sauri Abida ta samu waje a ƙasan kafet da ta zube. Fita waje ka kira Mustapha, Daddy ya bawa Annur umarni. Sai ya gansu Fadila ta yi hugging nasa tana kuka, shi kuma sai faman lallaɓa ta yake. Annur yayi dariya ce, "Love birds, to ku je Daddy na kira." Babu tantama tabbas wannan Amadu na ne. Allah ya amshi addu'a ta ya bayyana min ɗana. Hibba, kira min lambar babanki, duk abin da yake ki ce bari ya zo, ina neman sa. Wayar Hibba ta ɗauka ta kira babanta sannan ta sa a handsfree. Sama'ila, duk abin da kake ka aje ka zo. Ka kira sauran 'yan uwanka naka ku zo tare, Hibba za ta turo maka adireshin. Hajiya, yanzu ina tare da gwamna kuma tattaunawa muke mai muhimmanci, cewar baban Hibba. Ina ruwana da wani gwamna? Kai wannan kai ta shafa. Nai kai ta faman taya shi harkar zaɓe, kuma mulkin ma kai zaka taya shi gudanarwa, cewar Hajjo da ranta ya soma ɓaci. Baban Mustapha ya ce shi ma gwamnan idan da hali kuma zai iya zuwa tsirrance ya zo a nan zai an ga ɗansa. Daga can ɓangaren gwamna mai ci Muhammad Hadi da kuma Mustapha da shigowarsu kenan a tare suka ce, "What?" Bayan Daddy ya katse wayar ya juyo ya kalli mariƙin Mustapha ya ce, "Ban gane me kake so ka ce ba." Mariƙin Mustapha ya ce, "Ina nufin Muhammad Hadi wanda kuka fi sani da M Hadi, gwamna mai ci, shine mahaifin Mustapha." Ba tare da ɓata lokaci ba suka ji dirin motoci a waje. Saif ya yi jarumtar fita ya buɗe gate ɗin. Falon cika yayi da jama'a, manya na zaune saman kujeru yayin da yaran ke zaune ƙasan kafet. Mariƙin Mustapha shi ya fara magana ya ce, "Kafin a fara komai ya kamata mu buɗe taro da addu'a." Daddy ce, "Bismillah Malam Haruna, ai kai ne jagoran wannan zaman." Bayan an buɗe taro da addu'a, Malam Haruna wato mariƙin Mustapha ya ce, "Zai fi kyau ni na fara faɗar nawa don kar a zaunar da mai girma gwamna." Gwamna ya ce, "A'a, ina nan har sai na ji komai don na san a yi min cancelling duk wani meeting ɗin da ke gabana a yau." Hajji ta sharce hawayenta sannan ta kalli Daddy ta fara magana. "Bayan na baro gidan su Amadu a tsakiyar dare na bi hanyar garinmu, amma a tsorace nake. Koya na ji motsi sai gabana ya faɗi, na ɗan yi nisa na ji na yi tuntuɓe da wani abu, kafin in duba sai ji na yi kaina na juya min, daga nan ban sake sanin komai ba. Sai lokacin na tsinci kaina a cikin birni a wani ɗaki mai burgewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ambata don tunani na sato ni akai. Mahaifiyata ta shigo cikin sauri ta ce, "Alhamdulillah Hajjo kin farka, bari na kira Baffa sai ya faɗa wa malam." Ni dai ban ce komai ba sai binta na yi da idanuna. Wani attajirin mutum mai kamala na ga ya shigo tare da Baffa, sannan suka min sannu suka samu waje suka zauna. Sun ɗauki kusan rabin awa sannan wani dattijo ya shigo, tashi suka yi suka tarbe shi cikin girmamawa. Bayan sun gaisa ya tambaye ni ya jikin nawa. Amsar da na bashi ita ce ni lafiya ta ƙalau, kawai dai na gaji ne sosai. Ji na yi malam yayi hamdala sannan ya ce, "Dama na faɗa muku da ta farka za ta samu kanta. Ai nata shaiɗanu masu sauƙi ne tunda ba sihiri ba ne kuma ba ture aka mata ba. Karo ta yi da su kuma cikin hukuncin Allah suka ba mu haɗin kai. Ga magungunan nan da za a bata tsawon sati guda, bayanin su na nan cikin takarda da na saka. A bar ta ta huta har na tsawon sati guda." Wannan mutumin suka fita tare da Babba suka raka malam. Bayan sati ɗaya komai ya daidaita sai nake tambayar inna a ina muke, ina Amadu na, ina mijina. Inna ba za ta ɓoye min, Babba ya kawo kai ya ce ba amfanin a ɓoye mun, kawai ta faɗa min komai da ya faru. A nan inna take bani labarin shekara ta 2 a cikin hauka. Daga baya Kiwo ya gagari mahaifina dalilin ruwa da ya tafi masa da dabbobi. 'Yan dabbobin da suka rage ya saida suka dawo birni. Muna gararan ba muka haɗu da wani mutum mai suna Alhaji Auwal, ya ɗauki Baffa a matsayin mai gadi. Bayan ya sa an gyara mana kewaye da ba mu har mu kewayen da ya ba mu har mun tare, sai ya shawarci Baffa akan idan ya amince a kai mu asibiti a auna kwakwalwata a ga yanayin lalurar da ke damuna, sai a ɗaura ni akan magani da ya dace da ni. Da yake Baffa bashi da duhun kai, ya amince. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku mana subscribe, ku mana like, mu haɗa page na gaba.